Baba Suda, Sarkin Labari.
Wasu daga cikin matuƙa ababen hawa kan yi amfani da tsinin bakinsu wajen faɗar maganar da suka ga dama, da zarar an samu akasin tuƙi akan titin.
Ina fitowa dai saboda abin ya ɓata min rai na fara zazzaginta.
Allah sarki rayuwa. Wasu daga cikin waɗanda aka taɓa wa baƙar maganar ko kuma magana mara daɗi sakamakon sun yi kuskure yayin tuƙin sun ce.
Dai na shanye Allah ya tsallakan na wuce shi kenan yin ya adda.
Mutum ai ba da sanin sa zai maka kuskure ba.
To fa masana halayya ɗan adam sun bayyana cewa tsabar son wuce makaɗi da rawa ne da kuma wata cutar ƙwaƙwalwa ke jawo aikata saurin fushin akan tituna har ma a kai jallin yin zagi ko kuma ƙoƙarin dambatawa.
Wannan asibiti ya kamata a kai shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani ɗan majalisar dokokin jihar Kano kenan ya tsaya gaban abokan aikinsa a majalisar dokokin yana rab salati. Ko me ya faru? Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro assalamu alaikum, barkamu da haka, sannan mu da sake haɗuwa cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai, sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Mamallaka filaye da gonaki a yankin Kuyanta Inna da ke karamar hukumar Kumbotso nan Kano sun yi dafifi domin gudanar da zanga-zangar lumana kan yadda aka gaza biyan su diyyar kadarorinsu da aikin gwamnatin tarayya ya biyo ta ciki, amma aka ci gaba da baje musu gurare a safiyar nan. Masu guraren sun ce an haura shekaru 2 ana dambarwa akan batun biyan su kuɗaɗen kadarorinsu, har kotu ta yi hukunci kan cewar ba za a ci gaba da aikin baje guraren nasu ba da aikin dry port ya biyo ta ciki har sai an biya su diyya, sai gashi ba a biya su ba, amma ana ci gaba da aikin. Sannan kuma kotun majistare mai lamba 44 da ke zamanta a No Man's Land a nan Kano ta aiki da wani mutum gidan gyaran hali bisa zarginsa da satar baburan adaidaita sahu da kuma laifin baiwa matuƙan adaidaita sahun maganin bacci. Mutumin mai suna Bakar Sidi Sharif ya musanta dukkanin zarge-zargen da ake masa a kotu. Tun da fara dai 'yan sanda ne suka gurfanar da mutumin da takardun tuhuma guda 10, dukkaninsu na zargin satar babur. Sai dai mutumin mai suna Abubakar Sidi Sharif ya musanta dukkanin zarge-zargen da ake yi masa a kotun. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai. Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayin da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba dangane da yadda aka kammala yin wani biki, amma za a kai amarya sai dai babu kayan ɗaki. Saboda kafinta bai gama ba, don haka ƙawayen amarya suka je gidan suka tare har sai an gama kayan an kai, inda su kuma abokan ango suka dira wajensu da zummar cewar sai sun tafi sun bar gidan tare kuma da tohowa da tsohuwar katifar angon wacce kammala gorantaka a kai, tare da zakada Nasir Khalid Abubakar.
To dai cikin sakonnin ra'ayoyin da masu sauraron suka turo mana, za mu fara da saƙon ambasada Aliyu Galadima, inda ra'ayin nasa ya fara da cewa lallai idan da ranka ka sha kallo kawai su basar inda amarya ba kayan ɗaki. Ra'ayin Sammani Aliyu Musa ko ciyaye, to Baba Suda, wannan ba ƙaramin aikin kafinta ba ne, kin kammala kaya har lokacin aure. Abba Abdullahi Ambato kace Suda kenan, ai ban ga laifinsa ba, domin an ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Ɗayyab Tela ɗan goro kace gaskiya kafinta baka kyauta wa amarya ba. Abbakar Ladan kace kwama cala kenan. Yo ku dangin amarya, ai ba za ku bari a fara biki ba, kun san kaya ba su kammalu ba. Maryam Salim ta ce wannan kafinta bai kyauta ba. Sanusi Sani Dala ka ce sandar da yake hannunka da shi kake kai duka. Ya kamata a ringa samun daidaito tsakanin miji da matan da kuma iyayen, a yi haƙuri a fahimci juna. Ismail ɗan saurayi ka ce ha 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 Baba Suda, ai wannan abun ba sabon al'amari ba ne, ai mafi yawanci yanzu haka ake yin aure babu Kayan ɗakin amarya. Bashir Kamilu kace, "Ha ha ha, Baba Suda kenan, lallai dai wannan shine abin da ya kamata abokanan ango su yi don kwato wa ango 'yanci." Fa'iza Lawan Sheshe kika ce, "Kai jama'a, tunda ba kayan ɗaki ya aura, kawai a kai masa amaryarsa." Abdulhadi Badamasi Ibrahim kace ya kamata mutane su rage bidi'o'i marasa amfani a rayuwar aure. Mu karkare da saƙon Bahijja Shu'aibu Muhammad da ta ce, "Baba Suda sarkin labari, yau kuma ta nan aka bullo."
Sannu da ƙoƙari, Nasir. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda wasu daga cikin masu ababen hawa kan zama masifaffu da zarar an yi musu kuskure ko ɗan yaya yake akan titi. Kaga wasu harin riƙe su ake yi za su yi duka, wasu kuwa saboda tsabar cacan baki har kumfa bakin su yake. Wai ba a yi musu daidai ba. Kayya, mai sauraro su na fatan za ka sake gyara zama don jin yadda batun jigon na wannan rana yake. Wato dai batu ne kan yadda wasu daga cikin matukan ababen hawa kan zama tamkar dage wajen faɗa sakamakon nuna tsantsan rashin haƙurinsu idan wani mai abin hawa ya bata musu rai bisa kuskure akan titi ko a gefensa. Sanin kowa ne dai cewa dukkan ɗan adam tara yake bai cika goma ba, zai iya yin daidai sannan kuma a wasu lokutan zai iya yin akasin hakan. To irin hakan ce dai kan faru akan titin na nuna ɗan adamtaka, domin a wani lokacin ma ba kuskuren ake samu ba, a'a, abin hawan ne ke mutuwa, kamar da yadda aka san ƙarfen nasara wanda ba shi da tabbas. Amma ba tare da la'akarin cewar me ya faru ba, wani kawai sai ka ga ya hayayyako ya hau kan mai abin hawan da masifa tare da faɗar maganganu marasa daɗi. Wani lokacin kuma giftawa za a yi, sai ka ga mutum ya ɗauki yatsan hannunsa yana nuna kansa, wato alama ta wancan da ya masa laifi kansa ba daidai ba ko kuma kansa da motsi. Mai sauraro, na tabbata idan ma hakan bata taɓa faruwa a kanka ba, wala Allah ka taɓa ganin hakan ta faru a kan wani ko wasu. Wani lokacin ma masu irin wannan zaƙalƙalewar za a gan su yara ƙanana, wato dai masu ƙananan shekaru, kuma su dinga gayawa wanda idan ka kalla a fuska tabbas ya haife su ko ma ya yi jika da su, waɗanda a wasu lokutan ma wasu ke kiransu da ‘'yan bana bakwai. To duk ma ba wannan ba, wannan a iya cewa tsakanin mutum da mutum ne, a wani lokutan ma sai an samu cunkoson ababen hawa, domin shi wanda abin ya faru da shi ya tsaya ƙoƙarin fahimtar da mai faɗan abin da ke faruwa, sai kaga motoci biyu ko uku sun haɗu, na baya kuma suna ƙoƙarin su wuce, amma babu hanya, wanda hakan ke jawowa su haddasa mummunan cunkoson ababen hawa wanda ta shafi wanda bai ji ba ma bai gani ba, wala Allah ciki har da mara lafiya ko kuma mai wani babban uzuri wanda yake sauri ya wuce. Kan batun da ya zaka da Adam Abubakar Indallahi ya shiga cikin al'umma har ma ya jiyo mana ta ɓangaren waɗanda ke nuna tsantsan rashin haƙurin, wato dai masu yin saurin fushi da yake kaiwa ga zagi ko kuma tatar baki ko ma faɗa a bainan nasi, duk da cewa a wasu lokutan fa sukan taɓo gidan rina.
Na faka ne to kuma ban sauka ƙasan shoulder ba. Akwai wani yaro an tsaye da shi yana ƙoƙarin ya tsaya har sai da ma ya taɓa mun ya gogan mun babar. Ina fitowa dai saboda abin ya ɓata mun rai na fara zazzagin ta. To mutane suka zo suka ce ai ni ne mai laifi, ni da na faka babur ɗina akan titi.
Su ma fa waɗanda ake yi wa hakan, jakadan namu ya waiwaye su.
Ba wanda baya kuskure, ni ma ina yi ana mu.
Misali kai aka ma ya kake yi?
Hakuri nake tunda ni ma ina yi.
Kai baka fada fada?
A gaskiya ba wani fada, in dai na shanye Allah ya tsallakan na wuce shikenan, in yi adda.
Mutum ai ba da sanin sa zai maka kuskure ba. Majority wani dai ma abun ma shi a ganin sa bai san cewa ya maka ba. To kaga dole kai haƙuri akan abin da ya aikata ma, saboda ka san ba wai da sanin sai maka wannan kuskuren da ya aikata ba.
Yanzu da zai kasance kuma ya ma yana sana'a abin.
To duk mutumin da ya ma abu yana sane, kaga wannan shi dan kansa ne yana sane ya maka, sai ka bashi da Allah. Amma ka ɗau doka ko zagi ko a shari'a ka ko musulunci, wannan yawa daidai ba ne ba.
Kai da kai min laifi dan tsaya ji da wace kalma za ka zo kaina. Na farko in ka zo min da kalmar dan Allah ka yi haƙuri, to ko da wuta nake yawo ka zo min da masala da dole in haƙura, saboda ni ma zan iya wa wani.
An gaggaya magana marasa daɗi. A lokacin da zo tsayawa ne to sai na ɗan yi mistake, sai na sa sigina, ina sa sigina kuma sai na saurin sauko. Sai ko ne amma akwai ɗan tazara tsakanin shi. Kawai na juya ya fara zagi, kai gara ne baka gani wasu me kake ba ne ba. Ya ce wa zagi na, to in biyo ba na ƙyale shi.
Duk da dai masu iya magana na cewa kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi, ma'ana masu irin halayyar na nuni da cewa gani suka yi ana yi suka ara suka yafa. Tunda dai tarbiyya daga gida take farawa, wato charity begin at home, in ji Turawa, ba wai kawai tsinta suka yi a ƙasa ba. Wannan yasa muka yi taɓin alli da masanin halayyar ɗan adam ɗin na jami'ar Bayero da ke Kano, Dr. Idris Salisu Rogo, wanda ya ce wasunsu tsabar wuce makaɗi da rawa ce take taimakawa wajen aikata hakan, duk da dai akwai kuma masu matsalar ƙwaƙwalwa.
Kana tafiya a titi, wani ya zo ya ma tukin ganganci, kawai tunani za ka yi yayi ne saboda ya cutar da kai ko kuma ya kawo ma hari ne. To kai kuma akwai abin da yake kai message daga ƙwaƙwalwa zuwa jikinka, sai ga ya baka wani irin defense mechanism, sai ka zama masifaffe ƙoƙarin ka kare kanka daga hari da aka kawo maka. Kuma wannan abin yawanci cognitive bias ne, kwakwalwarka ce ta gaya ma ƙarya. Dan adam yawanci zaka ga wasu suna da overconfidence, so da da san hau titi jin su suke sun zama wasu sarakai, doka ba ta yi aiki a kansu ba, su za su iya sha. So irin wannan tunanin shi yake sa mutane da yawa ba sa kallon abubuwa. Akwai kuma other psychological factors, wasu cututtuka na ƙwaƙwalwa da suke sa mutum ya zama masifaffe. Misali, akwai wata cuta ta ƙwaƙwalwa da ake kira impulsivity. Duk wanda yake da wannan cutar, duk sanda ya wani abu ya faru kawai zai yi ne ba tare da ya yi tunanin me zai je zo ba. Kawai sai kaga ya kama hayaniya, ya kama cin mutuncin mutane ko ya kama dukan mutane ba tare da tunanin cewa akwai consequences akan wannan ba. Duk sanda ran shi ya ɓaci kawai zaka ga ya je yana to wannan cuta ce ta ƙwaƙwalwa, wannan asibiti ya kamata a kai shi.
Jami'an tsaro a ɓangarori da dama kamar 'yan sanda, Road safety da sauransu ƙwararru ne kan abin da ya shafi lura da hanya tare da saurin magance abubuwan da suka shafi laifi. Hakan ya sa muka gangara gare su, inda muka samu katarin zantawa da mai magana da rundunar 'yan sandan jihar Kano, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, don jin shin ya kamata a ce an yi idan an samu kuskure ko mutuwar abin hawa akan titi.
Bai kyautu ba haka kawai saboda an maka wani abu kawai ka tare kan titi ka hana kowa wucewa. Wani abu laifi ne, ka zo da niyya ka tare titi laifi ne. Saboda haka idan abu ya faru ba fata ake ba wani dan taba maka mota akai ko ka taba wani, abin da za ku yi sai ku yi fakin a gefen hanya sai ku sasanta, kuma abu da za a hada jami'an tsaro sai a je gurin yan sanda. Amma haka kawai babu gaira babu dalili dan wani ya dan taba ka ko ya dan taba ma mota ko ya maka wani abu a tsakiyar titi, wasu suna da uzurruka da suke gaban su, kawai ka zo ka tare kana fitowa daga mota he kowa ya jira ka sa layi. Wannan ba daidai ba ne, tara hanya ba bisa ka'ida ba kuma laifi ne. Saboda haka muna jan hankalin mutane a ci gaba da bin dokokin tuƙi.
Malam Ali Dan Abba ɗaya ne daga cikin malaman addinin Musulunci a nan Kano, kuma kwamishina na biya hukumar shari'a da ke Kana, Jakadiyar Suda Husna Suleiman Ɗanladi ta jiyo mana ta bakinsa musamman ɓangaren da Musulunci ya tanadi kan amfanin yin haƙuri.
Ita hanya shari'ar Allah tana da ka'ida, kuma dole kowa ya bi ka'ida, kuma kuɗin mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna da shi. Idan ka taho kana kan titi ba za ka rufe mutane hanya ba, ba za ka yi banga-banga a kai ba, ba za ka tsaya da motarka ko abun hawanka dan ka hana wasu wucewa ba, ba za ka zo kana tu mutane kurmato ba, musamman abin da ya shafi danna hon, baka san ka'ida sau baka san me zai sa a danna ba, kai ta yi wa mutane ihu da ƙara a cikin kunnuwa. Waɗannan bayan Allah da ke tare da su duk suna da haƙƙi a kanka da ya kamata ka kiyaye musu haƙƙinsu, kuma wajibi ne mu zamanto masu haƙuri. Duk wanda yake kan hanya ya riga ya sani mu'amala yake, ba shi shi kaɗai ba, akwai wasu mutane daban-daban.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyin naku da ya tsakuro.
Soma karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Abdulaziz Isa Gadanya da ya ce kowanne da halinsa, Allah kuma ya raba mu da sharrin zuciya. Real Dini Zaki Kura ya ce su da sakin labari hakan na faruwa, matukan ababen hawan da masu tafiya kafafuwa kowa babu haƙuri. Lifa Yalo Kura ya ce su da sau da dama hakan tana faruwa, kuma duk rashin haƙuri ne yake kawo hakan, domin duk abin da haƙuri bai ba da shi ba rashin sama ba zai bayar ba. Ya kamata dai masu ababen hawa da masu hawan duka a dinga kai zuciya nesa. Lahiru Abubakar Barkun ya ce su da tabbas hakan yana faruwa, kuma ba komai ne yake janyo hakan ba sai dai rashin haƙuri da kuma yanayin da ƙasar ke ciki, sai ka ga direba a fusace, fasinjan ma a fusace. Fatan dai al'umma za a ringa kai zuciya nesa. Alkasim Isa Sajji Rano ya ce gaskiya ne sautari hakan yana faruwa ƙwarai da gaske, domin na sha ganin hakan. Da gaskiya dai ya kamata al'umma mu zamto masu yi wa junanmu uzuri da kuma yin haƙuri idan an yi laifi. Mudassir Basiru Lauta Yabin Kura ya ce Baba Suda gaskiya ne wannan yana faruwa. Shawara ta ga masu yin hakan su riƙa haƙuri akan an musu kuskure, saboda babu wanda baya kuskure a duniya, don haka a ƙara haƙuri dan Allah. Abba Origin Boy ya ce su da rayuwar nan sai an haɗa da haƙuri, Allah ma dai haƙuri yake da bayinsa. Faiza Lawan Sheshe ta ce tabbas su da hakan tana faruwa, kuma duk rashin haƙuri shi ke janyo a haifi ɗan da babu ido, don haka abin da haƙuri bai baka ba rashin sama ba zai baka ba. Allah sa dai a faɗaka a kuma gyara. Sauran fushi yana haifar da dana sani, bai kamata mu dinga nuna sauran fushin mu ba akan ƴan uwanmu, ya kamata mu dinga mallakar zukatanmu yayin fushi. Allah ya kiyaye mu. A saƙon Firdausi Ibrahim na Ibawa, wanda kuma saƙon naki ne za mu dakata da karanto saƙonnin a daidai wannan lokaci.
Sannu da ƙoƙari Abdulkadir, da fatan baka nuna saurin fushi akan titi, tunda dai kai ma gwani ne wajen tuƙi. Yanzu kuma sai batun da ya shafi kotu, inda a baya bayan nan wani labari ya cika shafukan sada zumuntar zamani kan cewa wata babbar kotun jihar Kano ta sanya soso da sabulu ta wanke tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano, wato Murtala Sule Garo, inda yanzu haka mai magana da yan babbar kotun jihar Baba Jibo Ibrahim ya bayyana cewar babu maganar, wato dai kotun bata ma zauna ba, bari a ce ta wancan wankiya, kasancewar a yanzu haka kotun hutu ma take yi.
Wanda ake ambata ɗaya daga cikin manyan kotuna na jihar Kano da cewar ta yi zama a tsakanin jiya zuwa yau har ma ta wanke shi wanda kuke magana kansa, wato Alhaji Murtala Sule Garo. Wannan labari ba gaskiya ba ne, babu wata kotu a tsakanin jiya zuwa yau da ta yi wannan zama kuma har ta fitar da wannan a sakamako ko kuma wannan hukunci.
Daga batun wankiyar, bar kuma shirin na Suda ya nufi jihar Borno, inda aka jiyo sanatan da ke wakiltar Borno ta Kudu, Ali Ndume, ta cikin wani shiri mai suna Politics Day, wanda a gidan talabijin na Channels ke gabatarwa, ya ce tabbas a ce gwamnatin tarayya da gaske take yi kan batun magance matsalar tsaro, to fa da watanni 6 kacal sun ishe ta ta murƙushe komai. Sai dai lamarin ya cita, to Allah ya sa gwamnatin ta dawo kan turba yadda za ta murƙushe. To da haka ne kuma za mu leƙa majalisar dokokin jihar Kano, inda ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Gabasawa ya gabatar da wani ƙudurin gaggawa, duk da dai shugaban majalisar ya dawo da ƙudurin normal, ya tashi daga na gaggawa. Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Gabasawa a majalisar dokokin jihar Kano, Zakariya Nuhu Abdullahi, kafin ya fara batun ƙudurin nasa sai da ya fara rabka salati.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan sai fara gabatar da ƙudurin nasa aliyace na gaggawa ne kan wata baiwar Allah mai juna biyu da ta rasa ranta sanadiyar amalanke ta kife da ita. Allah sarki. Kasancewar kamar yadda rahotanni ya nuna, wannan ba shine karan farko ba da ɗan majalisar ta Gabasawa Zakariya Nuhu Abdullahi ke kai wannan ƙudiri domin a kai waccan hanya agaji a majalisar ta hanyar jefa wannan ƙudiri da rahotanni suka nuna cewar ya kai shi sama da sau ɗaya.
Na tashi domin in gabatar da wannan ƙudiri na gaggawa wanda ibtila'i na rasuwar wata mata ya faru a mazaɓanmu ta Joɗa a kan hanyarta ta kawo ta asibiti wajen haihuwa. Ina neman goyon baya.
Ok, duk da yake baka faɗi purpose ɗin ba, we need to know the purpose na yin moving motion ɗin, kiran da za a yi wa gwamnatin a kai.
To, mai girma shugaban majalisa, kiran da zan da gwamnatin jihar Kano, kamar yadda kwanaki na gabatar da ƙudiri a wannan gida na wannan hanya ta Joɗa. Wannan ibtila'i ya faru ne sakamakon lalacewar wannan hanya wacce mata aka ɗauko ta amalanke domin a fitanta a kawo ta asibiti, daga inda ake fito zuwa inda mota kuma za ta ɗauka ta taho cikin garin Zakirai. A nan wannan ibtila'i ya faru wanda ta faɗo daga amalanke, amalanke ta danne ta har ta rasa ranta.
To shin ɗan majalisa a karan kansa da ma sauran masu ruwa da tsaki a ƙaramar hukumar ta Gabasawa, wai me suka yi don ganin cewar an taimaki al'ummar yankin gudun ka a jikita bare kuma a ce rai ya salwanta? Tambayar kenan da na so jin amsar ta daga bakin ɗan majalisar, sai dai na kira shi a waya ban same shi ba, na kuma aike masa da saƙon katta kwana a manhajar WhatsApp, duka babu amsa. Wala Allah sai ko a nan gaba. Ga kuma ɗan Zazu Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya shigo da fanninmu na Zazu ta cikin shirin Suda.
Waiwayen bitar rahotannin 'yan zazun na wannan rana zai fara ne da rahoton ɗan zazu Yusuf na Daba Ismail, wanda ya kawo dangane da yadda mai magana da yawun gidajen ajiya da gyaran hali a nan Kano, SC Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa, ya ce suna ƙara tsaurara matakan rage cunkoso a gidajen ajiya da gyaran halin da zarar irin wannan lokaci na zafi ya shigo.
Shi yasa yana daga cikin ka'idar aiki su likitocinmu irin wannan yanayi sukan ba da shawarwari, kuma wato wannan shawarwari kusan su ne akan hau kai domin ganin cewar an sami yanayi mai kyau a irin wannan gida namu. Yanzu muna da katafaren gidaje da gyara hali wanda yake na Janguza, wanda kusan duk Afirka ma babu irin shi. So to kaga in ka shiga irin wannan gida, maganar zafi ma kaga babu shi a ciki. To mutane sukan yi magana ne akan kamar gidajenmu da muke da su.
Wanda aka gina su shekara 100 a nan, kamar Kurmawa da Goron Dutse ma ta shiga shekara 100. So to kaga akwai gini irin na da, wanda wannan gini na da kusan shine kusan kalubalen da ke fuskanta. So jami'anmu na lafiya sun faɗakar da su dukkan wanda suka samu kansu a irin wannan gida, da kuma ba da shawarwari da kuma wato gargaɗi cewa lallai lallai a dinga buɗe hunduna, a dinga buɗe ko ina da ina, maimakon da ake rufewa to a dinga buɗe shi ana wannan. Sannan kuma kullum da safe akan yi musu feshi da makamantansu, kuma sannan dukkanin fursunoni akan fito da su su sha iska, domin wannan shan iskar ita takan ƙara taimakawa gurin lafiyar jikinsu da makamantansu.
To mun kuma kawo muku rahoton yadda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Bello Abdullahi Gadon Ƙaya ta ce jaje da bayyana alhini ko saƙon ta'aziyya ga ahalin waɗanda suka rasa rayukansu a kuskuren da jirgin yaƙin sojojin Najeriya ya samu a iyakar jihohin Borno da Yobe, inda mutane sama da 50 suka rasu. Yana mai cewa saƙon jaje da alhini ko ta'aziyya ba shine abin da ya dace daga ɓangaren mahukunta ba, kamata ya a biya ahalin su diyyar rayukan, sannan kuma a tsaurara binciken gano waɗanda suke da hannu wajen yin sakacin faruwar lamarin, tare da yi musu hukunci daidai da abin da suka aikata, duba da cewa wannan ba shine karo na farko ba.
Shine abin da su suke gani shine mafita a gare su, kuma suke gani kamar shine zai kwantar da hankalin waɗanda aka yi wa suka rasa ‘yan uwansu, suka rasa danginsu, suka rasa iyayensu, suka rasa komai nasu, watakila har da dukiyarsu. In kai kuskuren, yanda za ka yi ka gyara kuskuren, kuma in an yi abin ya auku, to a yi bincike, a binciko su waye suka yi abin, ya zama an gurfanar da su a gaban shari'a. In aka duba abubuwan da suka faru a baya, in ka yi abu na ɗaya, na biyu, kamar yadda na faɗa da, to bai kamata a ce ka yi na uku ba. Ya kamata a ce duk wani nazari a matsayinka na ƙwararre wanda kai training, ka ci jarabawa, kai komai, to ya kamata a ce ka san abin da kake.
To fatan dai za a ɗauki matakan da suka dace don magance faruwar hakan a nan gaba. Mun tsaya iya haka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
Da haka ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Muzammil Ibrahim ya sai jagora, Tijjani Adamu ya sanya min idanu, Aminu Ahmad Abbas ya sarrafa na'ura, ya kuma sada ni da ku, ni Abakar Saba da na gabatar nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.